Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu karanta muku littafin Yayi Sake na Aishat A. Muhammad, kashi na ɗaya. Ƙwas ƙwas ƙwas, ƙarar takalmanta ya karaɗe cikin babban hall ɗin da suke ɗaukar lectures. Tun kafin ta ƙaraso cikin hall ɗin, ƙamshin turaren jikinta ya cika cikin ajin. Gaba ɗaya kusan ilahirin student ɗin suka ɗago kansu tare da mayar da hankalinsu kan mai shigowar. Malamin da yake masu lecturing shi kanshi jiran wace mara kunyar ce take ƙoƙarin shigo mashi aji bayan ya kafa dokar hana shiga cikin ajin in dai ya riga da ya shiga. Kusan sakan 5 wata kyakkyawar yarinya ta bayyana cikin ajin, kunnenta maƙale da waya, tana faman taunan cingom a bakinta. Tana amsa wayar, tana sanye cikin wani lace cotton milk color da touch ɗin pink a jiki. An yi mashi wani shegen ɗinkin riga da skirt, ta yafa wani ƙaramin mayafi da takalminta heel. Ta sha heavy makeup kamar wata aljana, ta haɗu iya haɗuwa, Mufida El Hussein kenan. Ko kallon inda malamin yake bata yi ba, ta nufi inda ta saba zama. Cikin wata kakkausan murya ta ji an ce, "Hey, get out!" Yanda ya buga tsawa shi ya sa hankalin sauran ɗaliban ya dawo kan shi. Gaba ɗayansu a tsorace suke, wadda aka buga wa tsawon ma bata ma san yana yi ba. Sai da ƙawarta Nabil ta zungure ta tare da yi mata alama da hannu. Wani irin juyi ta tare da bin shi da matsiyacin kallo. Shi ma cikin kallon wulaƙanci yake binta da shi tare da sake furta, "I say get out, don't waste my time." Cikin murya ta mai shegen daɗi da yanayin shagwaɓa a cikin muryar ta ce, "Oh, da ni kake wai?" Wata harara ya zabga mata tare da yi mata nuni da hannu kan ta fita, don ya ƙuli iya ƙuluwa da yarinyar. Sosai ya fusata da abin da ta yi mashi, tuni fuskar shi ta yi ja saboda tsantsan ɓacin rai. Cikin izgili ta ce, "Sorry sir." Ta faɗi tana wani langwaɓe kai gefe, tana mashi wani irin kallo na raini. Shi ma a wulaƙance ya kalle ta tare da faɗin, "Idan baki fita ba wallahi zan miki rashin mutunci." Hura hanci ta fara alamar ka zo gidan in dai rashin mutunci ne ta iya shi. Ajin dai yayi tsit kamar ba mutane, ɗaliban sai faman raba ido suke tsakanin junansu da kuma Mufida da malam. Suna jiran ganin ƙarshen diraman nan. Haɗa ido Mufida ta yi da Nabila, ta yi mata alamar don Allah ta fita, ɗan harara ta yi mata kafin kuma ta fara tafiya alamar za ta fita daga ajin. Ta gaban shi ta shige tana tafiyar ƙasaita, baƙin ciki ya gama rufe shi ganin wannan ƙaramar yarinyar tana ƙoƙarin wulaƙanta shi a gaban ɗaliban shi da suke ganin mutuncin shi. Ya ja wani uban tsaki tare da binta da harara kamar idon shi zai faɗo ƙasa. Bayan fitarta ya ma kasa ci gaba da lecture saboda ran shi a matuƙar ɓace yake. Wani ɗan tunani ya na tsayin sakan 3. Take ya saki wani shegen murmushi na mugunta ya rubuta masu test. Nan cikin ɗaliban ya ɗori ruwa domin wallahi ba su zaci zai masu test ba. Kowa jiki a sanye ya zaro fefa da biro yayin da Nabila ta ɗora hannu a kai. Shikenan yanzu wannan test ɗin ta shige ma Mufida. Gashi tana bala'in tsoron malamin balle ta yi mata. Haka jiki a sanye ta fara rubuta test ɗin. Cikin mintuna 30 ya tattara test ɗin ya yi gaba a fusace, fuskar nan babu alamar fara'a a cikinta. Ta gaban Mufida ya shige da take zaune kan mota tana maƙale da headphone tana sauraron waƙar Justin Bieber ta Love Me Love Me. Har wani gyaɗa kai take yi saboda son waƙar da take. Bata ma kula da shigewar shi ba, idanunta a lumshe suke. Tana cikin haka ta ji an doke ta a cinya, da sauri ta buɗe idon tare da furta, "Wash Allah na, Nabila, me na miki?" Ta faɗi tana kallon Nabila da ke hararta. "Baki da kirki ƙawata, yanzu kin kyauta abin da kika yi?" Cewar Nabila. Mufid ta saki tsaki tare da cewa, "Wannan ke ya dama, ba abin da ya dame ni. Baki da kyau ƙawata, ai ko kin fusata shi, gashi yayi test wallahi." Ɗaga kafaɗa Mufida ta yi alamar ko a jikinta ta ce, "Ai wallahi sai na daidaita mishi sahu a school ɗin nan." Dariya suka tuntsire da ita tare da tafawa. Can Mufida ta sauko daga saman motar tare da cewa, "Mu ware ko Nabila?" "Yes, kamar kin san a gajiye nake." Daga haka suka shiga motar Mufida ta yi motar key suka fice daga school ɗin suna faman hira har sai ta sauke Nabila a gidansu tukun ta shige nasu gidan.
Tun kafin ta ƙaraso daidai gate ɗin take faman zuba uban horn don ta tsani jira. Ai kuwa mai gadi cikin rawar jiki ya buɗe mata gate ɗin. Ta danna hancin motar zuwa cikin ƙayataccen gidan. Parking tai sannan ta nufi cikin gidan. Doorbell ɗin gidan ta danna. Da sauri house girl ɗin ta zo ta buɗe tare da risinawa ta ce, "Barka da dawowa, anty." Cikin ɗan murmushi ta ce, "Yawwa Saudat, ki kawo min Hollandia milk mai sauƙin sanyi." Cikin girmamawa Saudat mai aiki ta ce, "To anty." Sannan ta shige da sauri ta nufi kicin, yayin da Mufida ta ƙarasa cikin falon ummanta. Ta zauna tana kallon Sunna TV. Da sauri ta je ta rungume ta tana cewa, "I miss you, umma na." Cikin jin daɗi Umma ta ce, "I miss you too, my sweetheart. Ya school?" "Lafiya lau Umma. Yayi kyau. Ina Nabila?" Umma ta ce cikin murmushi. Cikin murmushi ita ma Mufida ta ce, "Yanzu na sauke ta a gida, tana gaida ke." Ina amsawa. A daidai lokacin Saudat ta kawo wa Mufida Hollandia ɗin, sai ta zuba mata tare da miƙa mata, sannan ta bar wajen. Tana sha suna ci gaba da hira da ummanta. A fusace ya tura ƙofar shiga falon gidan, ko sallama a ciki ciki yayi ta, ba lallai ma a ji ba. Ko kula waɗanda suke zaune a falon bai yi ba, ya fara hawa upstairs. Ya taka matattakala biyu ya ji an ce, "My bro, wane ya taɓa min kai yau?" Cikin sauri ya juyo, ai kuwa suka haɗa ido da Ya Sadiq. Ai kuwa da sauri ya taho har da ɗan haɗawa da gudu, ya rungume yayan nashi wanda ya kusan tsayin sati 2 rabon da su ga juna. Sai dai waya cikin tsananin murna ya ce, "Ya Sadiq, zuwan yaushe?" "Zuwan shi kenan, tunda ganin yayan naka ka mance da ni." Cewar momin su da ke zaune. Sosa kai ya cikin shagwaɓa ya ce, "Haba mommy, ta ya zan manta da ke? Ina farin cikin ganin brother na ne." Nan ko suka ɓarke da hira a tsakaninsu irin ta yaya da ƙanin shi, zuciyoyinsu cike da tarin farin ciki, duk da shi ranshi a ɓace yake game da abin da yarinyar nan ta mishi, kuma ya ɗauki alƙawarin sai ya wulaƙanta ta. Bayan kwana 2, yammaci sosai, wajen misalin ƙarfe 5 na yamma, Mufida da Nabila suka yi parking a wani haɗaɗɗen restaurant wanda yawanci suke cin abinci na kayan maƙulashe a wajen, don akwai su da shegen kwaɗayi. Gashi restaurant ɗin ba irin abincin da babu a nan, shi yasa suke samun customers ta ko'ina. Bayan sun zauna suna ‘yar hira har aka kawo masa abin da suke son ci. Bayan sun gama ci ne Mufida ta kalli Nabila ta ce, "Yanzu ƙarfe nawa ne don Allah?" "Tab, kya tambaye ni bayan duk wayar namu na cikin mota?" Cewar Nabila. Dafe goshi Mufida ta yi tare da cewa, "Oh my God, gashi ko watch ba mu ɗaura ba, don Allah ki je ki ɗauko mana." Hararta Nabila ta yi tare da cewa, "Lallai ma yarinyar nan, ni za ki aika? Idan kin matsu da ganin time ɗin, ki je ki ɗauko, ko kuma mu tafi, ai mun gama komai." Ɗan murguɗa baki Mufida ta yi tare da cewa, "Kada ki ɗauko ɗin, kuma ban yi ra'ayin tafiya yanzu ba." "To ai shi kenan, daman ke kika matsu da ganin lokacin." Faɗan Nabila tana kurɓar sanyayyen juice ɗin pineapple da yake gabanta cikin glass cup. Yayin da Mufida ta fara wugurga idanu kan mutanen wajen. Karab idanunta suka sauka kan wani kyakkyawan guy ya sunkuyar da kanshi yana kallon ƙasa, yana sanye cikin blue jeans ɗin shi da red t-shirt mai dogon hannu. Sosai guy ɗin ya haɗu ba ƙarya. Duk da bata ga fuskar shi ba, idanunta ne ya sauka akan wayar da ke hannun shi yana latsawa. Ganin haka ya sa Mufida miƙewa tsaye tare da cewa, "Nabila, bari na je wajen wancan guy ɗin na ga time ɗin. Kin san 5:40 nake son na bar nan." Kafin Nabila ta bata ansa ta yi gaba, kawai sai ta bi ta da kallo. Wataƙila tsokana za ta yi, in dai tsokana ce Mufida ta ƙware a wajen. Ƙarasawa ta yi wurin shi, ba sallama ko irin excuse ɗin nan, kawai ta sa hannu ta karɓi wayan daga hannun mutumin kamar tata. Bata kalli fuskar shi ba, ta mayar da hankalinta kan wayar don ganin time ɗin. Shi kuwa wanda aka karɓar ma waya cikin tsananin mamaki ya ɗago kanshi don ganin mai ƙarfin halin nan. Ai kuwa idanun shi suka sauka akan Mufida, tuni ranshi ya ɓaci sosai har wani rawa jikin shi yake yi. Ko Nabila da ke zaune gefen ta tsorata da ganin yanayin yanda ya koma lokaci ɗaya, da yake idanunta suna kan Mufida don ganin gurin wa za ta. Kawai kafe ta yayi da ido waɗanda suka canza launi Zuwa ja saboda ɓacin rai. Musaddiq Abubakar kenan. Tana gama duba time ta ga 5:35 kenan, saura mintuna 5 su tafi. Ta ɗan yatsuna fuska tukunna ta miƙa mishi wayar tare da kallon mutumin mai wayar. Ai kuwa suka haɗa ido da malamin nasu, wato Musaddiq. Ni hantar cikin Mufida ta kaɗa, amma ta daure ta ce, "Sorry sir, ashe kai ne." Kafin ta ƙarasa faɗi ta ji wani gigitaccen mari a kuncinta na dama da hagu. Wani ƙara ta saki lokaci ɗaya don ba a taɓa yi mata irin wannan azababben marin ba. Tuni hankalin mutanen wajen ya yo kansu. Da sauri Nabila ta ƙarasa wajen ta riƙe Mufida cikin girmamawa ta ce, "Malam, don Allah ka yi haƙuri, ba ta san kai ne ba, please." Cikin tsawa ya ce, "Kaɗan ma kika gani, tunda ke baki da tarbiyya zan koya maki ita, stupid girl." Gama faɗin haka ya yi gaba, kallon inda suke bai ƙara yi ba don ba zai iya sake kai mata wani marin ba. Ƙarshe ma ya fice daga wajen gaba ɗaya. Ta ja hannun Mufida suka fice daga wurin. In ban da kuka babu abin da Mufida take, fuskar nan ta yi jawur da ita, haka ma idanunta waɗanda suka kumbura saboda kuka don ba ƙaramin maruwa ta yi ba. Hannun Musaddiq yana da zafi. Rarrashin da take yi Nabila kan ta yi haƙuri, ta yi shiru. Cikin tsananin takaici ta ɗago kanta ta kalli Nabila ta ce, "Haƙuri kika ce fa na yi, to wallahi sai na rama, ko ba ta hanyar mari ba, na san abin da zan mashi." Cikin mamaki Nabila ta ce, "Oh, yanzu ba za ki haƙura ba? Da ganin guy ɗin nan ba shi da kirki fa." Juyar da kai Mufida ta yi, bata ƙara magana ba. Haka ita ma Nabila sai ta sauke Nabila a gida kamar kullum, sannan ta ja motar ta zuwa gida. Yau duk ma'aikatan gidan sun fuskanci an taɓa 'yan lelen Abba da Momi. Ganin duk sannan da zuwan da suke mata, bata kalle su ba balle su sa ran amsa masu. Wata ajiyar zuciya ta saki lokacin da ta shiga falon ta ga Umma bata nan. Ɗakin ta wuce da sauri, tana zuwa kan gado ta faɗa, sai lokacin ma wani kukan ya zo mata, zuciyarta tana izgina ta kan me yasa bata rama marin ba har ta bar shi ya tafi. Nan ta fara saƙe-saƙen yadda za ta rama abin da Musaddiq ya yi mata. Washe gari, ƙarfe 10 na safe ta gama shirinta tsaf na tafiya school. Wata Swiss atamfa kalar baƙi da blue ta sanya. Ɗinkin doguwar riga ce, ba ƙaramin karɓar jikinta ya yi ba. Sai ta yi light makeup, bata ɗaura ɗankwali ba don ita ba ma'abociyar son ɗankwali ba ce. Ta samu belt ɗinta blue ta yi rolling ɗinta da shi. Sannan ta fesa different perfumes a jikinta. Sannan ta ɗauki bag ɗinta wanda ta zuba tarkacen handout a ciki. Sai wayarta da key ɗin mota a hannunta. Falo ta nufo ta tarar da Umma tana zaune tana karanta jarida. Rungume ta tare da mata peck a kumatu. Tana cewa, "Good morning, Umma na." "Morning, daughter, kin tashi lafiya?" "Ƙalau Umma, ina Abba na kuma?" "Ya fita yanzu." Cikin shagwaɓa ta ce, "Shi ne ya fita bai tsaya mun gaisa ba?" Dariya Umma ta yi tare da cewa, "Kiran gaggawa aka yi mashi. Amma ya leƙa bedroom ɗin naki ya tarar sai bacci kike." Ɗan murmushi ta yi tare da cewa, "Allah sarki Abba na, Allah bar min ku. Amin." Cikin sauri ta kammala breakfast ɗin sannan ta yi ma Umma sallama ta tafi school, duk jikinta ba daɗi sakamakon Nabila da ta kirawo ta ba za ta samu damar zuwa school ɗin ba. Ba ta jin daɗin jikinta. Haka ta ƙarasa school ɗin bayan ta gama ɗaukan lectures ta fito tana zaune a saman motarta suna waya da abbanta. A daidai lokacin Musaddiq yake ƙoƙarin shiga motar shi, kunnen shi maƙale da waya, alamar waya yake, da yake tazararsu da inda suka yi parking ɗin ba nisa. Sai ta ji yana cewa, "Kada ka damu, gani nan zuwa, brother." Mufida ta fara tunanin ko ta bi shi ta rama abin da ya yi mata. Bata ankara ba ta ji ya tashi motar tashi tare da yin gaba. Da sauri ta dira daga motar ta ta shige ta bi shi a baya. Wani shegen murmushin mugunta ta saki ganin wannan restaurant ɗin da ya mare ta ya je ya parking, ita ma ta yi parking tare da shigewa ciki, amma sai bayan ya shiga. Cikin mamaki nake bin Mufida da kallo, maimakon na ga ta wuce ta samu waje ta zauna, sai na ga ta nufi wajen masu ba da abinci.
Ta ja wani gefe, cikin harshen Turanci take mashi magana, take mishi nuni da kulolin abincin. Nan kuwa ya dinga faɗa mata su. A ciki ta zaɓi wani kalar abincin, ta ce mishi, "Ka ga wancan mai ash ɗin t-shirt ɗin, za ka kai mashi." Cikin rashin yarda ya ce, "Ai bai faɗa mana abin da za mu kai mashi ba." ‘Yar dariya Mufida ta yi tare da zaro kuɗi wajen 10K, ta ce, "Idan har ka kai mashi abincin nan, to wannan kuɗin ya zama naka." Nan take cikin rawar jiki ya amince, ai kuwa ya ta damƙa mashi kuɗin. Cikin rawar jiki ya je ya haɗo abincin ya kawo wa Mufida don ta gani. Da sauri ta juyar da kanta ganin abincin, har sai da ta ji zuciyarta na tashi. Da sauri ta yi mashi alama da ya kai mashi, ai kuwa ya rufe ya doshi tebul ɗin da Musaddiq yake. Suna hira cikin kwanciyar hankali. Ajiye abincin ya yi a gaban Musaddiq sannan ya tafi. Ganin ya buɗe plate ɗin abincin, ya sa spoon a cikin abincin, yana ƙoƙarin sa spoon ɗin a cikin bakin shi. Hankalin shi gaba ɗaya yana kan waya. Ya zo daidai bakin shi zai zuba, ya ɗago don ganin kalar ma abincin da aka kawo mashi. Ganin abin da yake ƙoƙarin sawa a baki ya saka shi sakin ihu tare da wurgar da spoon ɗin, ya fara kakarin amai. Da sauri ya Sadiq ya juyo da kallon shi kan Musaddiq. Ganin abin da ke faruwa ya sa shi furta, "Subhanallah, Musaddiq, me ya faru?" Ganin yadda yake kakarin amai yana riƙe cikin shi. Ina Musaddiq bai ma san me yake cewa ba, don gaba ɗaya ya fara fita hayyacin shi saboda kakarin aman da yake. Gaba ɗaya ya Sadiq ya ruɗe. Nan fa hankalin mutanen da suke zaune ya dawo kansu, sai kallon su ake cike da tausayi a fuskar su, suna tunanin ko dai bai da lafiya ne. A hankali aman ya lafa mashi, ya Sadiq ya taimaka mishi ya zauna kan kujera yana mishi sannu. Sake haɗa ido Musaddiq yayi da abincin. Ai bai san lokacin da ya gurgar da plate ɗin abincin ba ya zube a ƙasa. Ya Sadiq ya miƙa wa Musaddiq, ya karɓa tare da sha, sai da ya shanye ruwan sannan ya ajiye cup ɗin tare da lumshe ido yana faman sauke ajiyar zuciya. Ɗaya fuskar shi da idanun shi sun yi ja saboda wahalar da ya sha wajen kakarin amai. Sai lokacin ya Sadiq hankalin shi ya kwanta, har ya fuskanci abin da ya sa Musaddiq cikin wannan yanayin. Dariya ya tuntsire da ita saboda ya san sarai ƙanin nashi akwai shegen tsantsani. Mun abu. Cikin dariya ya ce, "Haba Musaddiq, akan wannan abun ka wahalar da kanka, ka ji ga yanda ka koma?" Kafin Musaddiq ya yi magana, wanda ya kawo abincin nan ya zo wurin. Ai kuwa kafin ya ankara Musaddiq ya kife shi da wani wawan mari wanda har sai da ya kusan faɗuwa ƙasa. Tuni mutane gurin suka rikice. Mutumin ya durƙusa a gigice yana cewa, "I'm sorry sir, wallahi sani akai." Da yake ya gama tsorata da marin da Musaddiq ya yi mashi, da har ya ɗaga hannu zai sake mare shi, sai ya dakata jin wannan maganar da ya yi. Cikin ɓacin rai Musaddiq ya ce, "What? Uban waye ya saka?" Cikin rawar jiki ya nuna inda Mufida take tsaye tana sheƙa dariyar mugunta. Amma sai dai me, wayan ba kowa. Da sauri Musaddiq ya tashi tare da fita wajen, don da alama wanda ya sa shi bai yi nisa ba. Da sauri shi ma ya Sadiq ya rufa mashi baya, cike da tarin tambayoyi a zuciyar shi. To shin wane ya sa a yi wa ƙanin shi wannan wulaƙancin? Suna fitowa farfajiyar restaurant ɗin ma ba su ga kowa ba. Hakan ya tabbatar wanda ya sa a yi hakan ya gudu daga wurin. Nan baƙin ciki ya rufe Musaddiq. Ya so a ce ya ga ɗan iskan da ya sa a yi mashi haka, da yau kashin shi ya bushe. Nan dai ya Sadiq ya lallaɓa shi suka bar wajen. Mufida kuwa duk abin da ke faruwa tana gani ta ci dariya har da hawaye. Ganin an mari wannan mai kawo abincin ya sa ta ɓuya, don haka shi ya sa lokacin da ya nuna wajen Musaddiq bai ga kowa ba. Tana ganin sun fita, ita ma ta fito daga wurin. Motar ta shiga kai tsaye gidan su Nabila ƙawarta ta nufa. Bayan ta yi parking ne ta nufi ainihin ƙofar da za ta sada ta cikin gidan. Da sallama ta shiga, Umman Nabila take tsaye ɓangaren dining table tana shirya abinci ta juyo tare da amsa sallama. Ganin Mufida ce ya sa ta faɗaɗa fuskarta da fara'a tare da cewa, "Oyoyo my daughter, baki da kirki Mufida, yaushe rabon da ki shigo cikin gidan nan sai dai ki sauke Nabila a bakin gate." Umman Nabila ta faɗa cikin wasa. Murmushi Mufida ta yi Tare da kama kunnenta. "Sorry ammin mu, na tuba." Tare da cewa, "Okay, shikenan, ya wuce, sauran ki ƙara." Da saurin Mufida ta ce, "Ba zan ma ƙara ba insha Allah, Ammi." Dariya suka yi gaba ɗayansu, sannan Umman ta ce, "Allah ya sa haka ne. Ina Umman taki?" "Tana gida." Sai a lokacin suka gaisa tukunna ta nufi bedroom ɗin Nabila. A gaban dressing mirror ta same ta tana shiryawa, alamar fitowarta kenan daga wanka. Suka sakar wa juna murmushi, sannan Mufida ta zauna gefen bed ɗin, ta cire mayafinta da ta yi rolling kanta, ta furta, "Wash Allah, na yi matuƙar gajiya yau." Cikin mamaki Nabila ta ce, "Gajiyar me kuma? Yanzu dai ya jikin naki?" "Ai na samu lafiya, daman fa ciwon kai ne na tashi da shi." "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi, sannu," cewar Mufida. "Amin ya rabbi." Cikin tsokana Nabila ta ce, "Kin haɗu da mutumin naki kuwa ne yau?" Cikin rashin fahimtar Mufida ta ce, "Wa kenan?" "Musaddiq Abubakar mana." Wata dariya ce ta kubcewa Mufida ta dinga yi yayin da Nabila ta saki baki tana kallon ta cike da mamaki. Sai ta yi dariyarta ta gama har da hawaye, sannan ta ba wa Nabila labarin abin da ta yi mashi. Nan fa Nabila me za ta yi banda dariya? Daman ta san Mufida ba za ta ƙyale shi ba, sai ta mashi wannan abin. "Allah ƙawata, baki da kirki, amma ina roƙon ki da ki rabu da shi a matsayin ki na ƴa mace, ki rabu da shi kuma ki kiyaye abin da zai haɗa ku a gaba." Ɗan hararta Mufida ta yi tare da cewa, "Kina nufin ya ci bilis kenan marin da yi min? Haba ƙawata, ban san ki da wannan halin ba, ki rabu da shi please." "Okay, na ji, na yarda, amma da sharaɗi guda ɗaya. Idan yayi min zan rama." Mufida tana rufe bakinta ko ɗakin tana cewa, "Ku dai idan kuka shigo ɗakin kuna surutu mancewa kuke da komai. To lokacin cin abinci yayi, don haka oya ku fito mu ci." "To Umma," suka faɗi, sannan suka fito daga cikin ɗakin. Dining table suka, dining area, sorry, suka nufa, suka ci abincinsu, sannan suka dawo falo suka taɓa hira sai yamma, sannan Mufida ta tafi gida. Ka ce mu a nan mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma kada ku manta ku taya mu sharing wannan bidiyon, please.